Bayan ci gaba da rushe shagunan 'yan kasuwa a masallacin Idi da sauran gurare da gwamnatin jihar Kano ta bayyana an yi su ba bisa ka'ida ba, yanzu haka gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shiga wata ganawa da manya-manyan 'yan kasuwa a jihar Kano kamar yadda idon ku yake gane muku. Inda wannan ganawa ta gudana a gidan gwamnatin jihar Kano tare da gwamnan jihar Kano da sauran mukarraban gwamnatin, wanda manya-manyan 'yan kasuwanni daban-daban a faɗin jihar Kano suka yi wannan ganawa. Kamar yadda idon ku yake gane muku, ɗaruruwan al'ummar 'yan kasuwa ne masu ruwa da tsaki suka halarci wannan ganawa da aka yi da gwamnan jihar Kano a wannan rana. Kamar yadda idon ku yake gane muku, wannan ganawa ta ɗauke su tsawon awanni wanda aka tattauna batutuwa daban-daban. Cikin batutuwan da aka tattauna har da hanyoyin da za a samar da ci gaban kasuwanci a jihar Kano, da hanyoyin da za a ƙara bunƙasa harkokin kasuwanci, tare da dabarun faɗaɗa kasuwanci a jihar Kano. Kazalika gwamnan ya tabbatar musu da cewar yana gudanar da waɗannan aikace-aikace ne ba don wulaƙanci ko cin mutunci ba, sai don samar da ci gaba da kuma gyara a faɗin jihar Kano. Ya kuma ƙara tabbatar musu da cewar gwamnatin jihar Kano tana tare da 'yan kasuwa 100% domin kuwa al'ummar jihar sa ce.